سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, khutubin mu ta yau insha Allah tana magana akan matsayin ahlus sunna wal jama'a, matsayinsu dangane da magabata, tunda bisa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta bi'ina har atba'ut tabi'in, musamman waɗannan a'immatul arba'a waɗanda da yawa daga cikin musulmi suka jingina kansu zuwa ga mazhabobinsu. To me an matsayin ahlus sunna ga waɗannan magabatan? Yaya suka aje su? ‘Yan uwa musulmi, matsayin mu ahlus sunna dangane da limaman nan guda huɗu, Allah ya masu rahama, da ma waɗanda ba su ba daga cikin waɗanda suka gabace su ko suka zo ba gare su. Matsayin da muke a kai shine matsayin dukkan musulmi waɗanda suka gabace mu. Me an matsayin? Shine son su, muna son su, muna son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna son tabi'ina, muna son atba'ut tabi'ina, musamman muna son ainihin Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu Malik da Imamu Ahmad bin Hanbal da waɗanda ba su ba, muna son su. Abinda a tsakaninmu da su shine soyayya, muna son su. Sannan muna jibinta su, ba mu barranta daga gare su, da girmama su, muna girmama su, suna da girma gare mu, ba mu wulaƙantar da su, da ɗaukaka darajojinsu, da kuma yin yabo zuwa gare su, muna yaba musu bisa ga abin da suke a kai ne na ilimi da taƙawa da biyar da suka yi ga ƙur'ani da hadisi. Sannan kuma muna biye da su ga abin da sun kai wajen aiki da littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna biye da su, muna tare da su. Sannan da gabatar da ruwa, suna gabatar da wato littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga duk abin da ba su ba. To hakan gane mu kuma muna gabatar da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ra'ayinsu. Akan ra'ayinsu muna gabatar da littafin Allah da sunnar Annabi akan ra'ayinsu. Ba mu bin ra'ayinsu wanda ya saba ma littafin Allah da sunnar Annabi. Sannan muna koyon maganganunsu, muna karatun maganganunsu, ba don su zan hujja ba, a'a, don mu nemi fa'ida da su, su taimaka muna game da fahimtar littafin Allah da sunnar Annabi. Karatun littattafan magabata da maganganun magabata ba don su zama su an madogara ba, a'a, don su zan taimako ga fahimtar littafin Allah da sunnar Annabi. Da barin duk abin da ya saba ma littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma matsaloli waɗanda babu nassi gare su, matsalolin da ba mu samu ayar Ƙur'ani ba, kuma ba mu samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarara ba, ba mu da ayar Ƙur'ani ƙarara, ba mu da hadisin Annabi ƙarara wanda ya bayani akan wannan matsala. To abin da as-sawaba, wanda ya dacewa, shine yin nazari ga ijtihadin su. Me ya ijtihadin sun kai a cikin wannan matsalar? Don me? Don yakan yi biyar ijtihadin su ya kasance ya yi sawaba bisa ga namu ijtihadi, yakan yi a samu haka nan. Saboda mi? Saboda sun dai fi mu ilimi, sannan kuma sun fi mu taƙawa. Duk binciken da aka yi sun fi mu shi. Saboda haka yakan yi ya kasance ijtihadin su ya hina mu, ko kuma namu ya hina su, babu mamaki. Amma dai mafi rinjaye da wuya ijtihadin mu ya kai ga nasu.
Saboda haka idan matsala ta zo wadda babu aya ƙarara, babu hadisi ƙarara, mun ga waɗannan malaman sun yi ijtihadi, sun yi hukunci, za mu dubi wannan hukuncin da sun ka yi, mu gabatar da shi bisa ga fahimtar mu. Saboda mi? Saboda ɗaukar sanin abin da mun ka sani na cewa suna da ilimi kuma suna da takawa fiye da mu. To don a gane wannan ma'ana, haske za mu jefa akan wannan ga sashen al'amura. Ku sani cewa waɗannan limamman dai ba ma'asumai na ba, abu na farko dai kenan. Don ga wani mamaki an ce a aje magana su in ta saba Qur'ani da hadisi. Na farko abin da yake wajibi ka sani, ba dai ma'asumai ba ne, ba ma'asumai ne kamar annabawa ba, ba ma'asumai ba ne kamar mala'iku ba, ba ma'asumai ba ne kamar annabawa ba, ba su da isma. Kowane daga cikin waɗannan limamman an kama shi da wani kuskure ga wani hukunci da ya yi, wanda malamai sun yi hukunci da wannan hukuncin da ya cewa ya saba mu sunna ga wannan hukuncin, malamai sun tabbatar da wannan. Kowane ɗaya daga cikinsu an samu ga Abu Hanifa, an samu ga Malik, an samu ga Shafi, an samu ga Ahmad ibn Hanbal. Kowane an samu wani hukunci da ya yi wanda ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu fara da Abu Hanifa, Allah ya mishi rahama, wanda yake shine aka fi samun zayyawa gare shi inda ya yi hukunce-hukuncen da sun ka saba ma Alkur'ani da hadisi, sun ka saba ma hadisin Annabi. To shi an ka fi samun wannan gare shi saboda ya fi su yawan ra'ayi da barin aiki da hadisin. Daga cikin abubuwan da an ka samu ya saba ma sunna, wato akwai ƙin yin hukunci ko ƙin yarda da hukunci da shaida da rantsuwa ga abin da ya shahi hukunci akan dukiyoyi. Kun san hadisin Annabi ya inganta, ana hukunci da shaida da rantsuwa in an samu shaida guda duk abin da ya shahi dukiya, ramce ne ko ciniki ko mene ne, in dai abin da ya shahi dukiya na, to in an ka samu shaida guda maimakon biyu, to za a haɗa da rantsuwa almudda'i, mai ƙara. Ga shaida ta guda babu na biyu, to sai a ce ka rance da Allah. In ka rance, wannan rantsuwar taka matsayin shaida guda take, sai a yi hukunci. To hadisi ne ingantacce, amma a mazhabin Imamu Abu Hanifa babu wannan, bai yadda da wannan ba. Sannan akwai hadisin baƙuntar da mazinanci wanda bai yi aure ba, wanda ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuka dubi hadisin Al'asif, wanda aka ɗauka aiki a cikin gida ya yi zina da matan mai gidan, da aka zo kaka kaka sai aka faɗa mishi cewa shi uban yaron, sai aka ce hukuncin ɗanka jehewa. Sai ya kwanshi ɗan da tumaki da awaki guda 100 da baiwa maimakon a jehe ɗan shi. Can sai ya ji ana bayanin cewa ai ba hukuncin ɗan shi jifa ba, tunda ɗan bai aure ba, abin da a hukuncin shi shine bulala 100. Sai ya ja shi sun ka tai wurin Annabi, ya ja baban yaron sun ka tai wurin Annabi wurin hukunci. Suka ce, manzon Allah, kai mana hukunci da littafin Allah. Gudan shi ma ya ce haka nan. Sai manzon Allah ya ce, wallahi ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannu ne, zan yi muku hukunci da littafin Allah. Gudan ya ce, to a bani dama in fara magana. Shi mai yaron sai ce, to ɗana jingaye na ma wannan aiki, amma ya yi zina da matar shi. An faɗa min hukunci ne jiha, na hanshe shi da tumaki 100 da baiwa guda. Yanzu kuma na ji ana labarin cewa ba jiha a hukuncin ɗana ba, bulala 100. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tumakinka za a maida maka, baiwarka za a maida maka, hukuncin ɗanka bulala 100 da baƙuntarwar shekara ɗaya.
Kaga bakuntarwa ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda ya zina bai yi aure ba. Ya Unaisu, yi sabko ka tafi wurin matar wannan, in ta yi huruci da ta yi zina, to shikenan ka jefe ta. Aka tafi, ita ma ta yi hurucin zina, aka jefe ta. Ka gani? Saboda haka kaga kenan bakuntarwa a kori mutum shekara guda ya bar gari ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Abu Hanifa bai amince da wannan ba, saboda shi su suna da tunanin yanzu shin da mace da namiji kowa ana iya bakuntar da shi ya bar gari? Sai tunane cewa to ai an ka bakuntar da mace bayan nan ta yi zina, aka jehe ta, aka kore ta, ta koma Kano, to Kano fa ba ta ganin ma ƴan uwanta waɗanda ta jin kunya, kenan barnar za ta ƙara watsuwa. Haka shi ma yaro idan aka kore shi da garin, inda ya ganin wasu yana jin kunya, yanzu sai shi kenan sai ya bushe hitilar shi. To kaga amma dai duk wannan tunane na, tun da dai ga abin da Annabi ya ce, to duk abin da Annabi ya ce babu abin da an maslaha bayan shi. Bin shi kawai a aji wasu tunane, kaza zai faru, kaza zai faru, duk tunanin shedan na, kaza zai faru, kaza zai faru, kaza, ina ruwanka kai adda shari'a? Annabi adda ita ko ya ce kaza, to shikenan hukunci ya kare ai. Saboda haka shi bai da wannan ba. Sannan bayan shi akwai Imamu Malik. Imamu Malik shi kuma an kama shi da kuskure, bai yarda da azumin sittu Shawwal ba. A wurin Imamu Maliki azumin sittu Shawwal ba sunna ba ne. In an ka gama azumin Ramadana, kamar da hadisi ya inganta, man sama Ramadana fa atba'ahu bi sittin min Shawwalin ka annahu sama dahara, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana ka sayamu dahar, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yayi azumin Ramadana ya biyo shi da azumi shidda a cikin Shawwal, sai ya zama kamar wanda ya azunci shekara ne baki ɗaya. Wannan daga bakin Annabi ya hito. Amma Imam Maliki bai yarda da wannan ba, ba ya bisa ga haka, shi yana musun azumin. Sannan ya kyautatar da azumin yinin Juma'a, ko da yinin Juma'a ɗai ne, kamar yau Juma'a bari ka ɗauki azumi yau ɗai, baka yi jiya ba, gobe ba za ka yi ba. Imam Maliki ya ce yana da kyau. Wai me yasa Imam Maliki ya wannan hukunci? Sunna Annabi ce bata isa ga ai hadisan abai samu ba, ba wai ya ƙi su ne da gangan ba. Haka Abu Hanifa hadisan abai samu ba. Duk lokacin da kuka ji wani imami ya yi hukunci da saɓanin hadisi, to hadisin bai kai gare shi ba, ko ya kai gare shi ta wajahin da bai iya hujja da shi, akwai abin da yaka gani wanda ba zai yi hujja da hadisin ba shi. To amma da gangan kiri da muzu su ki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samun wannan ga waɗannan magabatan. Imamu Maliki bai yadda da aiki da khiyarul majalis ba wajen ciniki. Hadisin Bukhari da Muslim ne go. Albayyani bil khiyari ma lam yaftariqa. Annabi ya ce mai saye da mai saisuwa akwai zaɓi gare su muddin ba su rabu ba. An yi ciniki an gama, an ba da kuɗi ko ba a ba da kuɗi ba. In an ba da kuɗi, in dai ana nan haɗe, kana iya cewa kai ba ni kuɗi na, na fasa cinikin. Kai ma mai saye, kai ma mai saisuwa, kana iya cewa kai amshi kuɗinka, na fasa saida. In kamin a rabu ne. Amma in kowa ya kama hanya ya tafi shi, ko ka dawo wannan sai dai ka nemi iƙala in an ga dama a yi maka bisa ga kyautatawa. In ka yi da na sani bisa ga cinikin, man aqala musliman bai'atahu aqala Allahu asratahu. Annabi ya ce duk wanda ya walwale ma musulmi ciniki ne da yayi da na sani akan shi, to shi ko Allah zai gafarta mishi kurakuran shi. To wannan kaga bisa ga kyautatawa, in ka yi ciniki bayan ka rabu da wanda ka yi ciniki da shi, in ka dawo babu dole ka ce ka fasa ciniki, sai dai ka ce kana neman alfarma, wannan cinikin ka da na sani akan yin shi saboda kaza, kai kana ganin kaza ya kamata ka saye ba kaza ba, sai ya maka iƙala in yana so, in ya ga dama saboda wancan hadisin na Annabi, don Allah gafarta mai zunubai ne, sai ce to shikenan ga kuɗinka na yi maka iƙala.
To Imamu Maliki bai yi aiki da wannan hadisin ba, shi wurin shi wato ciniki na tabbata bil ƙauli, da yin zance, da kace na saye kai kuma kace na sayar ma, to an gama ciniki, ko a bada kuɗi ko ga a bada, ko a rabu ko ga a rabu. A wurin Imam Maliki kenan. Hadisin ga ko hadisin Bukhari da Muslim ne. Sannan Imamu Shafi'i shi ma an riƙa gare shi, wato ma'ana daga cikin abin da aka kama shi da kuskure, cewa alwala tana warwarewa tana ɓaci saboda taɓin mace, kowane irin taɓi. Da jikinka ya taɓi jikin mace, kowane irin taɓi na, to alwala ta ɓaci. Ba jima'i ba, ba wani abu taɓi na jin daɗi ba, da dai jikinka ya taɓi nata, to shikenan alwala ta ɓaci. Ga annabi yana sallah, Aisha tana gaba gare shi, tana zura ƙafafunta, sai in zai sujuda ya turi ƙafafunta ta jaye. Kina sallah. To wanda ya ce alwala tana warwarewa saboda taɓin mace, mutulakin taɓi, kaga ya saba ma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi bayani akan wannan. Shi ya tayi akan cewa taɓin mace in dai babu wata kariya tsakanin da jikinta, to shi kenan alwala ta ɓaci, kowace iri ce. Daga cikin abin da aka riƙa shi kuma ga Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus Sunna, likulli jawadin kabwa wa likulli saifin nabwa. Duk yadda mutum ya kai sai an samu kuskure. Ɗan adam kenan, in dai ba ma'asumi bane, dole a samu kuskure gare shi. Imamu Ahmad ibn Hanbal, laƙabin da mutane aka yi mishi laƙabin Imamu Ahlus Sunna, amma shi ma an samu wasu abubuwa da ya yi kuskure gare su. Akwai saumu yawmi shakki ihtiyatan, an yi dubin watan Ramadan ba a gani ba 29, sai a waye gari da azumi ranar 30. Don ihtiyadi ko yakan yi ya zama 1 ga wata ko kuma ya zama 30 ga watan Sha'ban. A ra'ayin Imam Shafi'i ana yin wannan azumi, amma ga abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama yawma shakki faqad asa Abul Qasim. Wanda ya azumi yawma shakki ya saba ma baban Qasim Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa musulmi ku sani, ba wai manufa game da faɗin waɗannan kurakuran ba, ba wai su kaɗai na ba, suna nan da yawa. Ba ana nuhin rage darajar waɗannan limamman ba ne, ba ana nuhin wulaƙantar da su ba, ba ana nuhin aibanta su ba, ba shi ne manufa ba. Allah ya musu rahama, saboda sun watsa dukkan ƙoƙarinsu ga karatun abin da ya jo daga Allah daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ijtihadi gwargwadon iyawarsu, wanda ya yi sawaba daga cikinsu yana da lada biyu ta ijtihadin shi da sawabar shi. Wanda ya kuskure daga cikinsu yana da lada ta ijtihadin shi, kuma abin wa uzuri ne game da kuskuren shi, abin yahima. To abin da an manuhanmu ya ku ‘yan uwa musulmi don ku sani, tare da hurucin da muka yi da girmansu da darajarsu, kai abin da muka so mu bayyana muku cewa dai littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne abin gabatawa bisa ga maganganunsu. Abin da ɗaya aka so ku gane kenan. Ba girma abba su da ba, ba daraja abba su da ba, ba aiki abba su yi ma addini ba, sun yi ma addini aiki tukuru. Iliminsu ba a cin mishi daga baya, amma dai abin da aka so a sani, wajibi ne a gabatar da littafin Allah da sunnan Annabi akan maganarsu, saboda su ba ma'asumai ba ne, ba ma'asumai ne kamar annabawa ba, a ce in sun faɗi shi kenan. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Manzo Allah ɗaya ne haka nan, komi ya faɗi magana ta ƙare. Qata ajjahizatu qawla kulli khatibi, da annabi ya faɗi shikenan, ko faɗi banza ne. La qawla li ahadin ba'da qawli sahibi shari'a allazi la yantiqu anil hawa. Da annabi ya ce to magana ta ƙare. Wanda abinda aka so ku gane kenan. Amma wasu sun gane, wasu ba su gane ba, sai su yi ta jihon mutane da cewa Ba su darjanta magabata, suna ɓacin magabata, suna sukan magabata. Don an ce Imamu Maliki annabi ya hi shi, kuma magana annabi ta hi tahi, sai ka ce an ɓace shi. Shi a ɓaci, shi a wulaƙanta Imamu Malik. To Imamu Malikin ne da kai ne ya ce inna ma ana basharun ukhti'u wa usibu fanzuru fi ra'ayi fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fakhuzuhu wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunna fatrukuhu. Ai Imamu Malikin ne ya ce haka nan da kai ne, kai dan malikiya ƙarya, dan ƙaryan malikiya. Shi ya ce ni mutum ne, in ji Imam Malik, ina kure ina daidai, ku yi nazari ga ra'ayina, duk wata fatawa da ni, duk wani abu da to ku tsaya ku yi nazari, ba ido ruhe ba. Kenan ba abin kowa ido ruhe in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace maganar da na yi, hukuncin da na yi, ku yi tsaya ku yi nazari akai, duk abin da ya muwafaka da littafin Allah da sunnar annabi to ku riƙa. In dai ni faɗa kuma ya daidai da littafin Allah da sunnar annabi to ku riƙa. Amma duk abin da bai daidai ba, ya saba ma littafin Allah da sunnar annabi, to ko bar shi. Abin da Imamu Maliki ya faɗa ya saba ma Qur'ani da hadisi, Imamu Malikin ya ce ku bar shi. To kai mai magana ya ce ku aji magana ta ku kama ta annabi, kai kuma ka ce ba a sakin magana Imamu Maliki a kama ta annabi. Ah? Sahibin risala ya karanta risala, ai na gani cikin risala, wa ai risala? Risalan mi? Risalatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ce ko risalatu Abdullahi bin Abi Zaid al-Qirawani? Fa kullu risalatin khalafa risalata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa hiya khadajun. Risalar banza ce in ta saba ma risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Risalar manzon Allah kawai ce a abibiya. Saboda haka ku saki kowa, ku kama annabi sallallahu alaihi wasallam wajen hukunce hukunce. Ku saki kowa, ku kama Allah a wajen aƙida, ba a kiran kowa in ba Allah ba. Dole ne sai an samu tauhidullah, ɗayanta Allah da bauta, kuma a samu tauhid wajen tauhidul ittiba'i, wato tauhidi na biyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka bin kowa sai shi, baka bauta ma kowa sai Allah, baka bin kowa sai annabi. Shi kenan ka kammala tauhidin ka. Baka bauta ma kowa sai Allah, baka bin kowa in ba annabi ba. Shikenan an gama da tauhidi. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. معاشر المسلمين، إن موقفنا من الأئمة الأربعة رحمهم الله وغيرهم هو موقف سائر المسلمين منهم، وهو موالاتهم ومحبتهم وتعظيمهم وإجلالهم والثناء عليهم بما هم عليه من العلم والتقوى، واتباعهم في العمل بالكتاب والسنة، وتقديمهما على رأيهم، وتعلم أقوالهم للاستعانة بها في العمل بالكتاب والسنة، وترك ما خالف الكتاب والسنة منها. وأما المسائل التي لا نص فيها فالصواب النظر في اجتهادهم فيها.
وقد يكون اتباع اجتهادهم أصوب من اجتهادنا لأنفسنا، لأنهم أكثر علما وتقوى منا. ولتقريب هذا الموقف أحب أن ألقى الضوء على بعض الأمور. اعلموا أن الأئمة ليسوا معصومين، وكل من الأئمة أخذ عليه مسائل قال العلماء إنه خالف فيها السنة. فهذا أبو حنيفة رحمه الله تعالى، وهو أكثرهم في ذلك، لأنه أكثرهم رأيا بترك العمل بحديث القضاء بالشاهد واليمين في الأموال، وبحديث تغريب الزاني البكر وغير ذلك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، إن الإمام مالك أخذ عليه إنكاره صيام الست من شوال، واستحسانه صيام الجمعة ولو منفردا، لأنه لم تبلغه السنة فيهما. وترك المالك العمل بحديث خيار المجلس، وهو متفق عليه. وأخذ على الشافعي قوله بنقض الوضوء من مجرد لمس المرأة بدون حائل، مع ورود ما يخالفه في السنة، على أن له أجوبة عليها. ومما أخذ على أحمد بن حنبل صوم يوم الشك احتياطا لرمضان، مع ورود النص بالنهي عن صومه وغير ذلك. إخوة الإسلام، اعلموا أنه ليس المقصود هنا انتقاص الأئمة وعيبهم فيما أخذ عليهم، لأنهم رحمهم الله بذلوا وسعهم في تعلم ما جاء عن الله على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم اجتهدوا بحسب طاقتهم، فالمصيب منهم له أجر اجتهاده وإصابته، والمخطئ منهم مأجور في اجتهاده معذور في خطئه. وإنما قصدنا مع الاعتراف بعظم منزلتهم أن نبين أن كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم يجب تقديمهما على أقوالهم، لأنهم غير معصومين من الخطأ. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.